الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Iyaye yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, insha Allahu, a afwan, yau 4 ga wata ko 4 ga watan uku, hijiran mailadiya Annabi Isa alaihi salatu wasalamu 2025, wanda ya daidai da kuma 4 ga watan Ramadan ne ko Ramadan shine hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1426. To wannan rana kuma insha Allahu za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babbar zawiya mai albarka a garin Ogere. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka, dukkanin taimakon da muke da buƙata ya bamu fiye da yadda muke so, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ƙara sa karatun a yi shi cikin tsoron Allah, ya amfane mu da mu da wasu mu, kowane da kowa, saboda shi Alƙur'ani rahamatan lil alamin ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda Qur'ani bai warkar mai da matsalolin shi ba, kada Allah ya sa ya warke. Ba haka ne alfazan suke ba, a shi ya faɗa da ɗan sassauƙi saboda shi ka san rahmatul lil alamin ne. Amma dai ya kasance dai a'a, Alqur'ani shine madogara akan dukkanin wanda yake musulmi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ce da raƙumin shi zai ɓace, da a cikin Alqur'ani zai neme shi. Kaga bambanci na da kai ko kuma bambancin shi da mu, akan kowa yana kallo da irin idanunsu. Fala qasmu ma tubsiru wa ma la
tubsiru.
Kowa da abin da matsayinsa abin da yake gani, kowa kuma da matsayinsa abin da baya gani. Ma'ana yan ka ce Alqur'ani, wani shi ga komai ne yana cikin Alqur'ani, wani kuma ire-iren mu dole sai an muna ɗaya bayan ɗaya. Shi sa kuma malamai a sahabbai ba su damu da ilimin fiqh ba, a cewa irin su risala menene qawaidi, su ba shine gaban su ba. A'a, Alqur'ani shi ake fidda komai da komai, saboda su an sauke musu shi kuma musu bayani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aran ma ya ja mana ayoyi waɗanda a karatun da aka gabata. Wannan hadisi ne na Qurtubi wanda ya samu ga Ibn Jurayj, wanda aka samu daga Qurtubi zuwa Ibn Jarir, yake cewa wannan ayoyin gaba ɗaya guda huɗu na farko, an san aya ta farko alif lam zalikal kitab, an san ita tana magana akan gabatarwa ne. Sai ayoyi huɗu suka biyo ana magana akan muminai. Muminai shine musulmai muhsinai gaba ɗaya. Duk wata ɗabi'a, wata sufa ta musulmi to suna ciki gaba. Aka ce ah, to ya ambaci muminai ba ambaci musulmai ba. Aya biyu da malam wanda ya ja a jiya da wanda ya ja a yau, ita tana magana a tsintsan kafirci ne gaba ɗaya. Ma'ana wancan musulunci tsintsa, wannan kafirci tsintsa, kamar yaƙin da aka yi yaƙin Badar. A yaƙin Badar ciki kwakwaf ba munafukai a ciki. A'a, tsintsan kafirci ne mutanen Makka da sauransu, tsintsan musulunci ne mutanen Madina da sauransu. Shi za ga yaƙin Badar ba a samu matsala ba kai tsaye da farawa, saboda in kaga ƙarya tana ja da gaskiya aka daɗe ana murƙusayya. A'a, ko dai ita gaskiyar ta ɗan sauka a hanya, eh dai ita ƙarya da ma ita ƙarya ce, amma in dai gaskiya da gaskiya, gaskiya da ƙarya suka haɗu, tashin farko za ka ga kan ƙarya da kumburi da komai kamar kunhon gulbi, to zuwa a jima sai ka neme ta baka rasa. Amma kuma in ka ga abu ya ƙici ya ƙici, to dama ƙarya da ƙarya ne. Amma ita gaskiya da ƙarya ba ta taɓa zama wai aka ɗauki la ja al-haq wa zahaq al-batil. In dai gaskiya ta rige ta zo, ita ƙaryar da gani ta san wannan wurin ma ba gurin zaman ta ba ne. Saboda menene muka ce haka? A yaƙin Badar zai nuna mana haka. Mutane 313, hadisi ya kawo 314 da 17, amma ba wanda ya ce 320. To ga mutum kusan 1000 da dawaki da takubba da raƙuma, kuma kowannensu yana furje da baki akan ba a taɓa yaƙi ba, shine na farko kusan shekara 5. To ga waɗanda su kuma su ma haita da niyyar yaƙi ba, bal ma suna azumi ne 17 ga watan Ramadan ko suna ma aka hanko wanda ke azumi ba ma magana wata fa ga bale azumi har ya ci shi, ba fa azumin farko ba ne, a'a 17 an kai irin 10 ɗin wanda dole kawai take sa kai, kuma sun fita ma da niyyar yaƙi ba. To kuma duka baka ji inda aka ce suna da doki wanda kai 5 ba, kila ma doki biyu ne irin su dokin Miqdad bin Aswad da sauransu. Amma kuma suka zo da yake gaskiya da gaskiya ne. Shi dan adam kullum a rayuwa in za ka yi aiki to ka ƙudurta ba wai kai kake yi ba, Allah yake yi. Dalili aka kan mu shiga karatu, akwai wani bawan Allah a lokacin ana bauta ma wata bishiya haka, sai ya ɗauko gatari zai je ya sare ta da niyyar zai yi jihadi don Allah.
Sai haɗu da wani tsoho, sai ke ce, ina zaka yi? Ce wallahi waccan bishiyar da daga ana shirka ita nake son in sare, saboda ni tauhidi nake tabbatarwa a doron ƙasa. Sai ya ce a ba za ka iya ba. Ce a'a. Ya ce ka koma. Ce a ba za ka iya ba, ba zan koma ba sai na sare ta. Sai suka kawo murƙusayya. Sai wancan, ashe shi wancan wanda yake son ya hana wannan mai saran bishiyar shaiɗan ne. Sai aka ɗauki shaiɗan, ka kalli fa ƙarfi irin na shaiɗan. Wannan bawan Allah da yake ba wai ƙarfinsa ba ne, kuwa ce ta Allah, ya ɗauki wannan shaiɗan ya fasa ya buga a ƙasa. Aka sake tashi aka murƙusa, ya sake buga shi da ƙasa. Aka sake tashi aka ya sake buga so uku ko? Kakku dariya, ba nan take ba. Sai ce to tun na ga abin ba zai iya ba, ka gane? Ce ka bar wannan bishiyar, kullun zan kai maka dirhami ɗaya insha da ka ɗora da ka diba ƙasan tawar maka za ka gan shi. Kawai ya ce a tun haka ne shikenan. Ba Allah kawai sai koma gida. Kullun ga dirhami, kullun ga dirhami, kawai mu ce irin dinari yanzu ne shine the highest akan dirhami. To kullun yana ganin shi. Sai wata rana shaidan bayan ya rige yayi iqna'in din shi, kawai sai daina kai mishi. Ya ce okay, to ai ga tar na bai bace ba. Kawai sai ya taso zai je sare bishiyar. Yana haɗu da shi, ce ina zaka je? Ce bishiyar nan sare. Ce a ba za ka ya bace. A'a ina, ai ni ne na daɗin sannan kuma kai ne. Sai ce wallahi ba za ka isa. Ce a wallahi sai na sare. Sai suka kawo murƙusayya, sai aka ɗauki mai gatari aka fashe. Aka sake, sai aka ɗauki mai gatari aka fashe. Aka sake, sai ce wallahi ko so dubu za mu sai na ka da kai. Lokacin da ka kada ni kana yi da umarnin Allah ba da umarnin kanka ba. Yanzu ko akan na daina baka wannan kuɗin, ba san ko an gane ba. Malai yake cewa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Me yasa haka? Ai ayan da malam ya karanto jiya ko waɗanda ma'ana aya take fara magana akan mi? Akan kafirai. Dama aya biyu ne suka yi magana akan menene? Kafirai. Wancan ayoyin muka ambata guda huɗu, sai wannan ayoyin guda biyu. Saura muka ce 13, gaba ɗaya ɗinsu suna magana akan kafirai. A maganar da suka yi jiya, sai Allah yake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a'a, a anzartahum. In ka karanta da qira'a Hafsu, a anzartahum, akwai alif guda biyu ne, ma'ana alhamza. In ka karanta da Warshu, anzartahum, ma'ana ko kai musu wa'azi ko kakkai musu wa'azi, su ba za su musulunta ba. Saboda menene? Ai tun a farkon farko Allah ya su a matsayinsa na kafirai. To a'a, to sai ka ce kenan shi a nan masu falsafa sai ce a to Allah zai halicci mutum ba don kuma don ɗaya kafirta shi, don ɗaya menene, don ɗaya azabtar da shi? Allah ba zai haka ba. A karan kansu suka zaɓan ma kansu kafirci. Saboda in ba manta ba, su wa'azin sun so suka ce, suka faɗi cewa ba zai musu amfani ba. Mu koma suratul Ibrahim. Suratul Ibrahim suka ce sawa'un alaina aw azabta am lam takun minal wa'izin. Ko kai muna wa'azi ko kai mun ba za mu yi ba. Kaga kenan su suka fara faɗa mu Annabi Hudu a wannan cikin izon qalu alumin laka. Haka ne, a suratul Shu'ara haka ta zo, yake cewa sawa'un alai, su daidai yake gare su, ko ka zo ka nemi musu wa'azi ko ka kai musu wa'azi, su ba za su musulunta ba. To shikenan, da suka faɗa ma annabawan su haka, sai Allah ya ce to shikenan. Sai ya dawo yake gaya mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma a wancan haka kumanta tsakanin faɗan nan na garin Makka da faɗan can na Annabi Hudu shekaru ne bila adadin. To abin da yake nunawa, da wanda yayi kisan farko tun lokacin ɗan Annabi Ibrahim, ɗan Annabi Adamu afwan, da wanda yayi yanzu, duk matsayin su ɗai. Saboda man sanna sunnatin sayyi'atan falahu wazirha wa wazir man amila biha ko. To yana da wanda ya sunnata abu. To su suka fara accusing ɗan annabawansu. To haka yanzu tunda mutanen Makka yanzu a ai su Abu Lahabi ne, su Abu Jahali, su Walidu, su Shu'ba, su Utuba da sauransu. Haka ne ko? To amma haka da a ce ba sun yi musawati a maganar ba, da hukunci bai zama ɗaya ba. Tunda kwata-kwata wannan ma wancan Yahudawa ne, kuma an yi tifaki mutanen Madina ba Yahudawa ba ne, mutane ne mutanen Makka da sauransu, mutane ne sauran zuriya Annabi Isma'il. Annabi Isma'il kuma ba Yahudi ba ne, a an rabu ne, Isma'ila wa Ishaqa. Ishaqa shine zuriyar shi ta ɓarayin Annabi Yaquba ko, su ne sai aka samu bani Yahudawa ɓarayin su can. Sunan kuma sai aka kun san dama dai ba uwarsu ɗaya ba, uba ne kowa da nashi. Sai kasance su wannan Larabawa duka kashi 90 da wani abu cikin 100 sun fito ne cikin zuriyar Annabi Isma'il. Su kuma Yahudawan gaba ɗaya kakaf sun fita ne cikin zuriyar Annabi Isma'il ta hanyar Annabi Yaquba. Su ne dai wannan guda goma sha ƙabilolin nan guda 12 kenan ko.
To bambancin su. Amma me yasa waɗannan Larabawa aka yi musu hukunci ɗaya? Sai Allah ce to ai mu ma za mu kama su ranar lahira. Wannan kalmar da suka faɗa ma sahaban annabawa cewa su sawa'un alaihim, sawa'un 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 alaihim an zartahum am lam tunzirhum la yu'minu, ba za su imani ba. Sai Allah ce to shikenan, tunda haka ne mu ma za mu su ranar da aka sa su a cikin wuta, afa sihiru haza an amtum la tubsiru, ya ce wannan ku kalla shi ita ma sihiri ne. To da suka je suka shiga cikin wuta, suka shiga cikin wuta, suka ƙonu, suka ƙonu, suka ce kai ya kamata ai mu yi ta hargowa domin a ji tausayin mu a cire mu. Suka yi shu, suka yi ta hargowa, aka yi banza da su, suka yi shu, aka sai suka tuna waccan magana da suka yi a duniya, suka tuna waccan magana, sai suka kuma a cikin suratun Ibrahim yake so in kawo, sai suka cewa qalu law hadana Allahu la hadainakum sawa'un alaina a ajizna amman sabarna malana minhu. Yace wannan tunawa da waccan magana da suka yi, sai ma su ma nan aka ba su amsa. Yace ai kun san duniya kuma an ce ku yi musulunci, suka ce a'a, ai da wa'azin shi da wa'azin shi da rashin wa'azin shi sawa'un duk ɗai. Kuma ko yanzu duk mutumin da kaga alqur'ani bai umfana, wallahi wallahi ya ji tsoron kanshi, saboda alqur'ani yake cewa fazakir inna fati zikra sai zakara man yakasha wa yatajannabu hal ashaqa. Nan ne matsalar take. Ma'ana ka tunatar, saboda tunatar yana amfani. Kuma in har mutum ya ji tsoron Allah, wa yatajannabu hal ashaqa, nan ne mahallin shahidina. Duk wanda kaga baya saurara, la yakaduna yafqahuna alqawla, wanda kaga shi baya sauraren alqur'ani, wa'azi ba zai amfane shi ba, to ashaqa. Mun karanta ashaqa ko shekaran jiya. Haƙiƙa baya da rabo, shine farraf min qaswara. Aya suratul menene? Suratul Mudassir, tun farkon aya, farkon sura, kusan aya 30, in ka cire aya 5 ko 4, duka aya 8 na farko duka tana magana akan su Walid bin Mughira da matsayinsu. Yace bismillahir rahmanir rahim, in bata kawo ba. Ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnu tastaksir wa li rabbika fasbir fa idza nuqirra fin naqur fa zalika yawma idhin alal kafirin ghayra yasira.
يوم أسير
To nan sai Allah ta tuna haka ne, zarni wa man halaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahatta lahu tamhida thumma yadmu an azida kalla innaha
كان لآياتنا عنيدا.
Sa'urhiquhu Innahu fakara wa qutila thumma qutila thumma nazara thumma abasa thumma adabara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yusr in hadha illa qawlun.
سعودا. وقدر. كيف قدر. كيف قدر. وبس.
Kaga shikenan abin da Walidi yake ce. Wannan ma aya take tabbatar da, ko kuma in ce wannan sura aya 30 a cikin suratul Mudassir suke nuna cewa da Walidi da Abu Jahl da kowa ba za su tuba ba. Alqur'ani in ya zo da sifa kamar tarihiyya, in Alqur'ani ya ce za a yi abu kaza, to ba wanda yanda za a yi mu ce saboda musuluncin wallahi na mutum yake gode ma Allah. In ka karanta Alqur'ani sai ka kanka cikin musulmai masoya Annabi Muhammadu, sai ka tsaya ma inda ma za a yi rawa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jafar bin Dayyar, Jafar Dayyar, kayi kama da ɗabi'a ka tayi kama da tawa, sai Jafar ya tashi kama rawa. Sahabi manzo Allah, kuma Jafar ba yaro ba ne, saboda murna. To inda za ka kalli Alqur'ani sai ka fahimci ka ga kanka cikin musulmai, wallahi in ana rawa akan murna ya kama ka hau bene ka haɗu akan murna. Saboda menene? Ai wancan Abu Jahal da Abu Lahab da Walid da su Asi da wa ba su karan kansu tun farko suka zaɓa kansu haka ba. Allah ne subhanahu wataala da yanzu gurin mu nan wace Allah kai ne musulmi ko mumini? Ashe kwaɗam da mutum ya faɗo a matsayin Fir'auna ya zai? Ashe ka gode ma Allah da Allah sa kai musulmi ne, in ma ka kai muƙamin mumini ka gode ma Allah. Sau a sunadan kullun ya rinka shuhudul minna, dukkanin abin da Allah ya bashi ya rinka halartowa da ni'imar da Allah ya bi. Da fa yanzu Allah ya sufa da kila ni ne nake shimfiɗa faifai ko mafici ko kuma tabar macaca, da kila mutum da Allah ya so da mutum shine a gidan giya shine gateman. To ma sai Allah ce kai ne gate mux, kai ne ƙofar masallaci. Kaga akwai bambanci. Ashe mutum ya gode ma Allah. Da Allah subhanahu wataala ya faɗi kalma alqur'ani da ya ce sayaslan naran Da ya ce ma Abu Lahabi, kaga ai da Abu Lahabi musuluncin a hannun shi, ko kuma in ce a wayo da yake dan adam shi ba da wasi abin da Allah ya mishi, ba ta sha'una illa insha Allah.
ذات الهب.
Da ashe kai kake ƙoƙarin jiya kanka sai ka ce okay, alqur'ani an ce baya ƙarya kuma Muhammadu baya ƙarya, bari tunda an ce sai na ƙonuta kai Abu Jahali To da sai ya zo ya musulunci ko da na ƙarya ne. Kaga da sai a ce an ƙaryata, tunda Allah ce sayas la naran zatal habi. To kuma wallahi Allah ya kasa sa ya musulunta, duk wasu hujjoji sai da gani, sai da ya kasance ko liyas la naran zatal habi. Duk wanda kai mishi wa'azi, a salamu alaina aw azabta. Da Abu Jahali shi ma musuluncin wayon a hannun shi yake, ai da sai tunda da ma duk hanyar da yake ƙaryata Annabi Muhammadu ya bi, to sai ya ce to ai yanzu ba gashi ba, tunda Annabi Muhammadu ya kawo mana ara'aita allazi yanha abdan idza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kazzaba tawalla, alam ya alam bi anna Allah yara, kalla la illam yantahi lanasfa an bin nasiya. Allah ce wallahi idan bai bari ba wannan nasiyan ta yi, saboda Abu Jahal mutum ne mai gayu a Makka, ya shafa ma mai, ya shafa ma kai mai, yayi kombin, yayi komai, sura tana baki. To sai Allah ce wannan nasiya ta, wannan madaga ita ce nasiya, sai an jawo ta a ƙasa. Haka ko sai da Ibn Mas'ud ya sare shi da ki ƙato ne bai iya ɗauko shi, sai ya fuda kanshi ya jawo la nasfa an bin nasiya, kamar yadda Allah ya faɗa. To kaga da ya tuba, kaga ayan sai a shahi ba za a shahi ba, tunda alqur'ani ne. Kamar yanzu Allah ya faɗa cewa fa arsal alaihim dairal ababil. To ma'ana shi ne alqur'ani in ya faɗi abu kaza, to akan mutum duk hanyar da aka yi ba zai taɓa tuba ba. Ai kaga da zan su Abuja, su Ibn Abbas, Abu Sufyan lokacin yaƙin Uhudu, da ya kasance shi Allah ya san Abu Sufyan zai tuba, sai ya ce qalu innan nasa qad jama'u, ya ce inna ba ana wani fat daga cikin mutane, bai ambaci kowa kowa da kowa ba. Saboda menene? Ai ko wannan da aka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, ba ana nihin dukkanin su din ba. Saboda menene? Ai wannan bayanin sanda ake Ibn Abbas ai yana ciki ko baya ciki ba, afuwan ba Ibn Abbas ba, in wannan baban Muawiya Abu Sufyan yana ciki, amma da yake kasance shi khatamallahu din ba da shi aka rufe ba, tunda dama shi an ka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. An san dan adam da abu uku ne yake ilimi, babu na huɗu. Na farko dai a rubuta ma a aji ko a allo ka gani, shine a ce mutum ya san baki. Na farko kuma ya kasance a karanta ma ka ji. Na biyu kuma, na uku afwan, wanda na biyu shine a karanta ma ka ji. Na uku kuma zuciyarka ta karɓa, shine ƙarshe na karatu. Zai yi wa mu ta karatu nan, ai ta karatu a ce wallahi ni ban san abin da wani ce ba, saboda mi bai zauna a zuci ba. To amma in ka gani, dama shi ganin, to sai Allah ya sa da gani da ji sai aka bambanta su. A gani sam'ihin sai aka kawo gani a jam'i, ji aka kawo shi mafardi, ma'ana guda ɗaya. Hatimullahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absari, kaga gaba ɗaya ganin su gaba ɗaya. Me yasa aka rinjayar da ji? A duk inda ka an ce ɗaya, biyu, uku, to na farkon kasawa yayi. Ba san ko an fahimta ba. Me yasa sai in kaga direba ya aji tafiya taya tunanin ɗayan za ta kasa. Allah subhanahu wataala da ya kasance la takuzu sunnatun wala nawm, kaga shi kaɗai yake.
Wala
To sai ya kasance waɗanda ba su da ma'ana, mutum da bai iya ƙa'imun bin nafsi, sai a nemi wani mai mataimaki wanda ya taya shi. To shi ji ya hi gani zama shugaba, saboda yanzu in kana zaune daga bayan Allah mai da gaban shi gabas maso kudu, in da bayan aka shi Malam Ali ba sai ya wai gaba zai iya ji, amma gani yanzu duk abin da ake bashi ba zai iya gani ba sai ya waiga. To sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, abin da Allah ya ɗaukar zukata, zuciya ita ce ma'ana amirul jasadi, ita ce shugaba gaba ɗaya. Sai ka ce ina aka san hujja, sai a ce a to gashi na hadisin Nu'man bin Bashir, na jin ko arba'un hadisi ne shida ne ko, ya ce wa an abi Abdurrahman ne ko Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kaseeran minan nas karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi ala ko fa in haka ne ala fa inda kulli ala fa inna malikin hima wa himallaha maharimahu, haka ne ko ala fa inna fil jasadi mulghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu ala fa hiya al qalbu. Ashe kaga ita zuciya, shi jin in zuciya qulubu din ita ce shi yasa Allah ya fara maganar ta.
Da ba a rufe ta zai iya kuma nan kake gani duk bayanin da kawwa wanda Allah ya rufe zuciyar shi a imani, duk bayanin da aka yi wallahi ba zai gani ba. Me yasa haka ba zai gani ba? A'a, ai fuskarka da komai ba sai yake ɗauka, zuciya ita ce take receive duk abin da ake yi. To in ba imanin kuma Allah ba, saboda me? Ai mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ma sai an ja musu ayin Qur'ani, ya kamata kawai da sun gan shi su musulunta. Saboda akwai wanda aka da suke da imani ba su ma gan shi ba, amma sai su ji kawai labarin za su ji a takarda sai su musulunta. Wasu kuma ganin shi kawai, kai wasu ma ba shi suka gani ba, a'a sahabbai suka gani sai suka musulunta. Saboda menene? Su zukatansu buɗe suke. To wanda ko aka rihe zuciyar shi, ka kalli dai irin kissa dai ta Abu Jahal, ta Abi Lahab. Abi Lahab saboda murna ma da Suwaibatul Aslami ta zo ta gaya mai matar dan uwanka ta aihu, saboda jin daɗi fa cewa ya ɗiyauta ta. Dan Allah dan Annabi da abun a zuciya yake, ai tun nan ko tana cewa ai saboda jin daɗi an haihi wannan yaron a ma'ana a karatu, to sai ɗiyauta ta, ya kamata ya musulunta. Amma da ya tashi sai ya kasance shi ma daga cikin wasu ka bijire. To irin su Abu Jahal fa, dukkanin hanyoyin da aka wa mutum ya musulunta, Abu Jahal an yi mishi da irin karam ko na ce karam mu'jizoji wanda ya kamata ya gani da waɗanda ya gani da menene, sai ya ce in haza illa qaulul bashar, ko wannan kawai zancen mutum ne, ba wai zancen alqur'ani ba ne. Saboda Allah bai nihi tuba ba, da Allah ya nihi tuba da to ashe magana mu na dazu, mutum ya gode ma Allah in Allah ya zaɓe shi a matsayin shi na musulmi. Ka gode ma Allah. Wallahi in mutum Allah bai zaɓe shi musulmi ba, to ba zai iya musulunta ba, dibara. Ya ishe ka in kana son ka gane wannan maganar, ka yi mafalki kana bacci ga ka kai kaɗai cikin ɗaki ko a gadon ko a mai, sai ka yi mafalkin abun tsoro, ga ka kwance da ƙila matarka ko da yaron ko da abokan bacci, kana kuka kana son ka tashi, murya kama ba ta fita, kana son ka tashi, a'a an danne ka, ƙila ma har ya kai fagen kana jin surutun wasu mutane, wasu a cewa ba su na haka na, amma dai kawai wani abun na daban, a danne ka fa, ka yunkura ka tashi ba ka iya tashi. To amma kuma ba za ka iya tashi sai ran da wannan abun ya sake ka. Ashe kaga da iko da ƙudura a hannunka suke, lokacin za ka iya tashi. To haka musulunci yake, duk hanyar da ka ba kafiri, duk hanyar da ka ba kafiri, wallahi ba zai taɓa musulunta ba. Saboda menene? Allah bai kira shi. Tun aka ce ayyuhal ladzina amanu, to a ba a kira shi ba. Duk ko dai za an yi volunteer ta alqur'ani. Alqur'ani malamai sun ce Allah ya kira ayyuhal ladzina amanu so 89, amma hannasu din so 20 ne kawai. Saboda mi? Rahama ta Ubangiji. Duka ya ayyuhan nasu sun yi ittifaki mafi yawan su duka kusan sha nawa duka, duk da yake ita ba ta da ya ayyuhan nasu nan ba jima da ka ji ayyuhan nasu, amma duk da haka a'a haƙiƙa an yi ittifaki yawanci ayyuhan nasu ana magana a lokacin da ana Makka ne. Amma allazina amanu, allazina amanu so 89. To tunda ba a kira ka wannan sanda aka ce alastum bi rabbikum, lokacin baka ce bale ba. To tunda baka ce bale ba, ko yanzu ko ba za ka ce bale ba. Bale din ta amsawa ce a lokacin ala alamu zarri. To ma'ana amsawa ka na wancan lokacin shine zai sa yanzu ka anshi musulunci. Rashin amsawa ka na wancan lokacin shine yanzu din ma baka za ka amsa ba. Abin mamaki, kada ana magana kafirai, ana magana kafirai, mutum ya ɗauka a'a yanzu babu, a'a yanzu dai babu annabi. Amma inda za ka gane cewa duk mutumin da ya bijire ma addini yanzu, to ko da lokacin annabin ya gani ƙar zai bijire. Me yasa? Me hujja? Ai al ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisa dirhama wala dinara, walakin yuwarrisa al ilma, wa man akazahu akaza bi hasbin wahid. Ma'ana su malamai magada annabawa ne, saboda su annabawa lan yuwarrisa dirhama wala dinari, ba a taɓa gadon in kuɗaɗe dirhami ko dinari a gurinsu ba. In suka rasu kuma ga Allah, sai dai sun bayyana da sun gadar da mai ilimi. Ma'ana wannan ilimin da suka gada su suka ba menene malamai. To ashe kaga shi malami, ba ina magana irin wai mu ba, a'a ba ma ciki. A mu ne malamai na Allah ƙarar waɗanda sun rige an rige an san su na Allah ne. To malamai ba suna riƙe da gado nasu na kansu ba ne, ba suna riƙe da littattafai nasu na kansu ba ne. A'a, suna karanta maka maganar Allah ne ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zuwa ga sahabbai, wa an wani wa an wani wa an wani, har ya kawo maganar nan ce dai. To in ka baka girmama ba, baka yadda ba, to kowancan annan ƙarba za ka girmama shi kuma za ka yadda ba. A yanzu ba za a ce mutum kafiri ba ƙarara, sai in ya hito da wasu abu. Amma a lokacin Annabi Muhammad sallallahu gaban shi ya faɗi magana ka buje da wallahi kai kafiri ne. Yanzu saboda ba shari'a bace ake ba, na ce ba shari'a musulunci, a kamar yadda take dai kayi ayi maka. To tunda ba haka ba ne, To har yanzu magana ta ƙarshe, duk wanda kaga ya walakanta malam ya zazzage su, wallahi wallahi ko annabin annan sai ya zage shi. Bai da bambanci da su, abin da yake faɗa shi ne suke faɗa. La tasma'u li hadha alquran wal fi. Su ba su ranar alqur'ani saboda menene? Suna tunanin in har suka saurara to zai iya rinjaye su. Hatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Allah ya yi yanki a zukatansu. Kowa ya sani, ka kai takarda ka aka yi mata laminating, aka yi komai, ko ta shiga ruwa ba za ta jika ba. To a nan ka roƙi Allah a yi maka katamallahu ɗin na imani, an cika zuciyarka da imani, sai a yi stamp yanda wani abu zai shiga ba. Su kuma wancan dama an ruhe su ne amma da kafirci. Kuma dama ka san in aka sa abu cikin ɗaki ko kuma cikin kwalba, aka yi filasta, aka yi komai, to abin da a ciki ba zai hita ba, na waje ba zai shiga ba. Ma'ana kafircin da aka rufe su a ciki, kafircin ba zai taɓa hita ba, suna nan zaman su kafirai. To ko musulunci da ake wa'azi, a yi wa'azi, shi kuma ba zai shiga saboda me? Allah ya rige ya rufe zukatan. Shine matsalar khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Jinsu dukkanin abin da ka gaya musu, wallahi ba za su yi imani ba. Sa'asaruhu an aya cikin suratul Ali Imran a'raf ko sa'asaruhu an ayatin allazina takabbaru fil ardi bighayri al-haqqi wa in yaraw kullu ayatin la yu'minuna biha wa in yaraw sabila ar-rashdi la yattakhidhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila. Haka ma suratul Fatir ko suratul Fatir ita ma ta kawo da irin wannan. Awa man zuyina su a amalihi fara'ahu hasana. Mutum wanda aka ƙawata mugun aikin shi, to shi wannan mugun ake ganin shine mai kyau. Duk wanda ka kama shi, a'a, yanzu ka zo ka ce mutum yayi kaza yayi kaza, ko da ki ba wai ta muke talla ba, zai ji kai ba ya za yanzu in bata lokaci da zama ko in kewaye wani abu wani la ilaha illallah. Kaga yana ganin ai bata lokaci ne. Duk hanyar da ka kawo mai habawa ne. Ai yanzu muna nan kana ta chatting, za mu ga minti 30 ne. A kai, duk hanyar da ka kama shi, wani ma yana son ma ya amsa, amma shi ne kai wai a ce wai an shiga ba a hita. Shi wa shine kiss din shi, wai an shiga ba a fita, ko kuma wai abin nan an ce kullun ake yi. Amma ya manta da duk wani na da data zai ishare awa ɗaya samanta. Babu Allah ba ne karke ma zunubi ba zai rubuta kila ya zagi wani, ya yi fasting, ya yi fiya, ya yi sharing a wani abubuwan da duk suke ja mishi bala'i. Amma zai ce kai shi matsala a ce wai kullun ne fa kullun, amma zai ina duk kullun ya je wurin kallo ya biya kuɗin shi da komai. To wannan amma haka manta a Allah ne bai kira shi ba. Duk wanda ka gani akan gaskiya, wallahi Allah ne ya kira shi. Ma'ana kira na Allah kala biyu ne. In ka ji Allah ya kira mutum bai je ba, wallahi Allah ba kira, mujazi ne. Shi Allah in ya ce za a yi, dole sai an yi. Mun kawo kisa, mun kawo bayani akan cewa Allah subhanahu wataala da yayi duniya, yayi komai, yayi lahira, yayi aljanna da wuta da komai, sai yayi ashabul yamin, ashabul shimal. Ya za a yi ya tura su wuta, ya za a yi saka su aljanna? Sai ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Menene ma'ana? Ga annabi na nan, fattabi'uhu, ku bi shi. In kuka bi shi kun tsira, in kuka kiban shi kuma aka san haka. To da ya ga mutane farko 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 tun ana jiho shi a yi mishi menene, duk ba wani wulakanci, duk abin da ka san anwa mai wa'azi a duniyan nan kowane iri ne, to wallahi an wa annabawa. Wani karke ma shirya aka yi da karo aka ci shi ya mata ciki, bal iyazu billahi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Karken dai lalacewa, kuma wanda ya mishi musulmi ne fa, shine wane musulmi mai duke nan?
Haruna.
Karuna. Da ya ga ba yanda za, saboda shi wai mara gaskiya ba wai zai ce ya bijire ba ka farko, a'a, sai yayi ƙoƙarin bata ka. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi wa sha min ba'di ma tabayyana huda wa shaqu rasulahu min ba'di ma tabayyana huda lam yadurru Allahu shay'a wa sayahbitu a'maluhum. Su fa sun kafirta, amma kuma ba za su, bayan sun kafirta din, ba za su bari kuma wasu su musulunta ba. Wa shaqu rasula min ba'di ma tabayyana huda. To irin su ne sai ya kasance yake ce ma wa yake ce ma Annabi Musa bayan yana wa'azi, yake ce duk wanda ya kaza hukunci kaza, ya ce sai a tahi a ce ki tahi ki ce Annabi Musa, a tahi ce Annabi Musa ko kai ne, ya ce ko shi ne. Sai ita ta ce to ai ga shi wal yazo shi ya mata kaza, shi ya mata kaza, ga ciki ga ƙwarya an daure. To kaga karken dai amma wa'azi a ce fasiki ne, a ce dan dabo ne, a ce shi ƙarya kan aida manzo Allah ka kazzabun, shi ma aka fara faɗa ma. Ashe duk abin da kai faɗa akwai wanda ya ka. To kaga duk wanda ya gaya maka a haka, shi ma yanzu Da zai ga annabin shi ma haka zai ga, saboda magana ɗaya ce kuke yi, matuƙar dai magana Allah kake ambata. Kai dai abin da aka kalubalenka, ka yi ƙoƙari ka kamanta, ka san abin da kake faɗa Allah ya ce, ba wai kana yi a matsalar kanka ba, kana yi a abin da iya ilimin ka gwargwadon abin da Allah sanar da kaya. Aka san haka kuma aka san haka. To da ya kasance musulmi sun musulunta, ana ta yin sai Allah ya ɗauki annabi domin me wata ta fara samun abinci. Da aka kawo sahabbai, ma'ana sahabbai zuwa ga sahabbai har zuwa ga waliyai, in ka bi su shikenan, in ka kibe shi kuma aka san haka shine a wuta. Har a yanzu, har yanzu in mutum ya bi Allah zai sa, in ya ƙi Allah kuma akasi. Ma'ana waccan azabar da ake yi ma mutanen da suka kafirta, to ba wai a'a wai iya wannan nau'in azabar ba ne. Har yanzu nau'in azaban nan ta farko da na ƙarshe gwargwadon laifin da mutum ya yi wancan karon, sai kai ma ka ji da kana nan kai ma irin wannan za ka yi, to la wuri ɗaya za ku tashi. Ai hadisi ne, me yasa aka ce mutanen Annabi Lutu na yanzu ai an san al'umma Annabi Muhammadu ne, amma in su ma suka yi abin da ake ce ma luwaɗi wal iyazu billahi, su ma za a kai su garin Sodom, can za a sa su. Ko da haka an turbuɗe mutum wallahi a nan wal iyazu billahi, da mutum zai mutu Makka a business shi in dai ɗan luwaɗi ne, wallahi ka je san ka haka sai ka gan shi. Wuri ɗaya aka tara su wuri ɗaya, saboda menene? Sun yi musawati a aiki ɗaya. To kai kuma kana ganin ka rasu a nan ko? To a'a, ko da baka rasu a Makka ba, baka rasu a Madina ba, a'a shi Allah rahmatul lil alamin ne, za a tada ku a wuri ɗaya. Shine sa ma'ana aiki ko kuma niyya, anniyatul mu'mini ablagu min amalihi. Ma'ana niyyarka da cewa in ni ne ni samu kaza ko kuma in ne ni zan yi kaza, wannan niyyar ita take determining ɗin ayyukanka. Ko da ka aikata baka da niyya musamman, amma ba ko ne aiki ba, akwai aikin da ko baka yi niyya, don mutum saki mata shi ko bai niyya ba ta saku, ya je rubuta mata takarda kuma ya ce ya sake ta, ko ba niyya ta saku. To amma akwai aikin da ko ka aikata in ba niyya ba aiki shari'a ba za ta kama ka, za dai abinci tsakanin ka Allah me kake nufi, a shi abu kaza kai shikenan, ba za a tilasta ka ai ina in ka ce dole haka aikata ba. Amma dai shi a aqida, ko kana sallah kana azumi, amma ka ɗaukan makanka cewa kai baka son annabi, to kana daidai da su Abdullahi dan Ubay, wanda ayat za a karanta yanzu yanzu ba da nisa ba. Katama la ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, idanuwansu an ruhe musu, an sa musu wata irin yana, ba irin wannan yana wadda za a kai likita ya cire ba, a'a a'a, yana wadda ba su ganin gaskiya. Amma a nan ba fa ana ne wannan idanun namu ba, ba wannan kunnuwan namu ba, ba wannan zuciya wadda kake mai raba jini ba, a'a asalin zuciyar. Saboda mutum, duk mutum da ka gani kala biyu ne. Yau yake ce muna duk mutumin da ka gani, a'a wannan niyyar da ka gani empty na ne a nan, a'a asalin kabirun yana nan. Ya za kai ka gane? Yanzu ga Malam Ali nan, in ya cire hular shi sai in ce wannan hulawa, sai a ce hular Malam Ali ce, wannan fari gari ga Malam Ali. Akwai inda nake son in kai a hannun Malam Ali yanzu, ba wai ina sufatawa cewa ko ya mutu ko ne ba, sai yanzu ga hannun Malam Ali, ya ce wannan, ya ce hannun Malam Ali ne. Kafa ba, a wannan kafan Malam Ali ce, kai fa a kan Malam Ali ne, hannu fa. To duk mutum da ka iska daji ko an canya shi ce wallahi wannan hannun wane ne. To yanzu tambayar da zai muku, a'a shin ina asalin Malam Ali? Ba san ko ana fahimta ba. Kaga kenan ashe shi Malam Ali ba muna ganin shi ba ne, a'a muna ganin empty shi ne. To ashe shi asalin Malam Ali, wannan kunnin Malam Ali, to an ce muna katamallahu ala qulubi wa ala sam'i wa ala absarihim, an ce muna an ruhe zukatansu da kuma jinsu da ganinsu. To jin kuma yanzu mun ji in an kira sallah yana ji shi Malam Ali, amma shi kafir in an kira sallah yana ji, amma jin ba mai amfani. Ashe amfana fa'ida abun ake magana. Ka gashe ba wannan kunnen nashi da wancan kunnen ne na asali ya ji, wallahi sai ya karɓa. Me yasa Uwaisul Qarni yake cewa sahabbai ba su ga manzon Allah ba? Su sun ga manzon Allah mataki na farko. Su Abu Jahal ba manzon Allah suka gani ba, sun dai ga marayan gidan Abdullahi ko Abdul Muttalib. Saboda da shi suka gani kuma ya kira su, wallahi sai sun ansa. Saboda me? Shi yana kira da murya Allah ne. In kuma Allah kira ce su dole a ce dole sai an zo. Kun taba ganin wanda Allah ce zo lahara ya ce ba zai zo ba? Ba zai yi ba. Ka taba ganin wanda Allah ce ina gaita ka bayi? Ai kila ma in ka zo kai kama akwai gosulo ko akwai laki, sai dai ka kuma gehe wani wuri ka tsuguna. Saboda Allah ya ce ka je, shi Allah ya ce a zo dole sai an zo. Ashe kaga, to kaga kiran da ya muka ba kira ba ne wanda zaka ji a kunnen ka, kira ne wanda zaka ji a dukkanin sakanatu wal harakatu, ma'ana sirranka da kalbinka da ruhinka da komai, to nan kan dole ka je. To kiran da aka yi musu, a'a shi wannan kira ne na Majazi wanda malami yake yi ko kuma wanda annabi mursali yake yi. To shi kuma a'a, ba wai na haƙiƙani ba na Allah. In Allah ya kira mutum wallahi dole sai ya je. To in ko Allah ya kira, da Allah ya magana da Annabi Musa, dukkanin inda gangar jikin take ko ina ji yake ba jaha, saboda Allah ne yake magana. To in Allah ya ce ka je ko dole ka je. In Allah ya ce ka je dole ka je. Ya kira ka a bayi dole ka je. Ya ki ai za mu gani a wannan surar ba da dadewa ba, kissar bani Isra'ila. Suka ce da yake su Allah bai yi mutane muyagu irinsu ba, Yahudawa. Da zan Allah, Annabi Musa ya ce su shiga ta ƙofa suna menene? Suna sunkuyawa, suna rosanawa a matsayin suna mi, a matsayin suna tawali'u. Da suka tayi dan zaba Allah kiyasu ya suka tayi jin gindi suka shiga. A'a, da aka ce musu wa qulu hiddatun, da aka ce su faɗi hiddatun, haɗa anna an samu na ko ma'ana Allah ya yi mana zunubanmu da saura duka. Sai suka ce hindatun. Da haka shi nan Annabi Musa ya faɗa. To da Allah ya faɗa fa, ma'ana su kashe kawunansu, su kashe kawunansu da kansu. Ka diba shigowa ta ƙofa kawai, ko a tsaye aka ce kai ko da dulludul aka ce ka shigo za ka shigowa. Amma mutum ya ƙiya, ka shigo kana cewa hiddatun, ya ƙiya. Amma da yake Allah ce to ku kashe kawunanku, ku kashe kawunanku da kanku. Sun kisa ko ba su kisa ba? Ashe kaga in Allah shi ne ba shi kace Allah sai ya so aka sako ne. Shi Allah in ya ce ai dole sai an yi. In kaga ana neman wasu hanyoyi, ana wasu ƴan kauce kauce, ba Allah ya ce ai ba, wani Allah ne ya ce ai. To Allah ya riga ya rihe zuciyar waccan asalin wadda a asalin mutum. Kuma malamai sun faɗa ita ce wadda a asalin mutum. Da za a je yanzu a kai ni Ingila ko Paris, a kai ni bana da rashin lahiyar zuciya, a yi min dashen zuciya in warke in yi komai. Wannan zuciyar tunanin na duk wani document ɗina wanda zuciya take yi ta tattara tun shekara nawa, in dai na san shi to har yanzu yana nan. Ashe da zuciyar wannan zuciyar ce ana cire ta, sai dai a sake min downloading ɗin wasu abubuwa. Yanzu mai kana cire layin ka, ka zo ka yi swapping ɗin layi, layin ka ya faɗi ko an sace waya, wani yazu billahi, ka je ka saya ka yi welcome back, ai nambobi duk sun tafi. Lalle layin ne dai, amma dai lambobin duk sun tafi, sun nan bace. To kaga ashe tunda wanda Allah ya ambaci wancan qulubun, kaga ba wannan zuka, saboda wannan zuciyar da an cire ta da kenan komai ya tafi. Idanun ko ba da mutum ya samu idanun makauta haka shikenan, sam'in da mutum ya zama kurma shikenan. A'a, kurma nawa ne suke musulmai muminai, kana gani a mai masallatai yan ana huɗu ba su ma ana kura mai yan su ne musu huɗu ba. Ashe kaga ba wancan ba wannan ganin ba ne, wancan gani na haƙiƙanin mutum wanda zuciya take kallo da kallon da Allah subhanahu wataala yi. Yanzu nan kana nan kana tunawa da gidanka, kana kallon duk wasu abubuwa, za ka ɗauka abin shekara 10, shekara 5, shekara 20 ka kallo shi kamar yanzu ma ake yin shi. Saboda mi? Wancan idon ne da ake magana. Wani sahabi ya samu aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da mi kawai ga, ya ce wallahi na wayi gari ina kallon kamar gana ana tashi alƙiyama, dan aljanna aljanna, dan wuta na wuta. Kaga bai rasu ba. Kaga ya ce ina kallo kamar da wannan idanun kenan. Amma da idanu na imani da menene annabi da annabi Sayyidina Umar yayi magana da Sariya yana wurin yaƙi kilomita dubbai. Kaga tun a lokacin ba ma waya bace yanzu, video call ya kira shi ba komai a hannun shi, kuma Sariya ya ji. Annabin Sayyidina Umar ya ga an matso shi yana cewa ya hau dutse, ya hau dutse, ya hau dutse, kuma ya ji kuma lokacin ya hau dutse tafiyar kilomita dubbai. Kaga ashe shi Sariya yana ji da wasu irin kunnuwa, irin wannan kunnuwan da aka ambata ba wannan namu ba. Shi kuma Sayyidina Umar yana kallo shi da kallo wancan idanun da aka ambata wanda ana kallon komai, kuma sai ya mishi magana ta irin wannan bakin dai na menene na sarra sirruhu fi haikali wa ruwahi. In lokaci ya yi magana sabanin wannan idanu. To duk kuma wanda Allah ya sa shina da gishawa a idanu na gaskiya, to wallahi ba zai taɓa musulunta ba, ko ya musulunta na ƙarya yake yi. Kuma za ka ga mutum da wayo da ilimi na duniya da komai, amma sai ka gwada shi ta ɓarayin addini ka same shi ba haka ba. In dai addini ne, a'a, faɗinin bidiyan mai dali aka ce faɗinin bidiniyahun basirun naƙidin mutagafilin an dinihi mutaballidi. Mai wayo ne a duniya, duk inda ka buga shi ba za ka ma iya ƙure shi ba, ya san komai a duniya. Faɗinin bidiyan basirin naƙidin, ai in ya ce abu kaza zai yi, zai yi. In ya zo ya muku tsarin abu, haba, Kai ka ce yanda kake so ma. Matagafilan addini, amma wajen addini bai san komai ba. Matagafilan addini, mataballidi, kuma wajen addini shi da gogo da ai magana ya ce shi da an ce addini to wallahi kawai shikenan, bai san komai ba addini, amma a gurin wayo ka koshi. To irin wannan ne kaga shi Allah haska mai su wannan kafiran na Makka ai masu wayo ne, ƴan kasuwa ne, suna da ilimukan su, amma a wajen ilimin sanin addini har su hango Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba su da wannan ilimin, saboda Allah gishawa ya ce. Kuma bayan gishawa, walahum azabun azim, kuma Allah ya tana musu wata irin azaba mai girma. Allah akwai bai ce azimin ba, ai akwai matsala. Kai iya wannan ma akwai balalin azaba ne, balantana azabun azim. A wannan azaba ba wai iya nan duniya da aka rufe musu ba, ai a lahiran ma can ne bala'in yake. Shi kafiri kafiri ne, amma ya daɗi, ya fi munafiki daɗin mu'amala, saboda shi baka da matsala da shi a duniya. Ko a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ran da aka koma Makka, kafirai cutar kafirai bata cuce shi da komai ba, saboda mutum ne wanda ya riga ya gaya maka, shi ne ya gaya maka shi ba musulmi ba ne. To ta yaya ko haka amince mishi? Shi ba musulmi ba ne, ta yaya zai cuce ka? Mutumin da ba musulmi ba zai zo kawai masallaci ya ce bari in shiga in baka sallah, ba za ka yadda ba. Mutumin da ba musulmi ba zai kawo maka wata aqida ta musulunci? A'a. Wanda ayoyin za a ambata yanzu su suka hibaya da shi da suka kasance ma kusan aya 13. A kafiri ai suratul kafirun ta kai mana bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Kaga baka da matsala da su, tunda dai kai ka tabbatar har duniya ta tashi la a'budu ma ta'budun, kai dai wallahi ba za ka taɓa za ka bauta ma kafirai ba, gunki ba. In ban da hatama la ala qulubi, ya za mu ce so ya so Allah kasuwa ya zo ce shine Allah shi, ya so ya zo daji ya saro bishiya a zo a yi mata kwalliya ya ce shine Allah shi. Ga sunan dai mutum kaga ko da da hankali ba ma wai da shari'a ba, sai ka ce mishi wai mutumin da ya so Allah shi kasuwa jiya ko ya saro Allah shi daji ya zo ya mai kwalliya ya ce shi ke bashi komai, sai ka ce to wai kan dan ya saro shi din fa, ko kan dan ya so shi jiya da shekaran jiya fa da bai so ba, wane ne yake mishi? Kaga ko a hankali kaga dai a taƙaice shine yake nuna mana ashe asalin sirrin abun Allah ya rige ya rufe, ya rufe, ya yi yauki a cikin zukatansu, ba za su taɓa gano gaskiya ba ko ba za su taɓa jin gaskiya ba. Dalili, Allah ya rufe zukatansu. Ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. La a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'budu. To tunna har Alqur'ani ya gaya maka kafiri, asalin wancan kafirin ba wanda zai iya musulunta ba, ba zai taɓa dawowa ya bi ka ba, ya bauta ma Allahnka ba. Don abin da yasa wannan aya asbabun nuzul sun ce ko wannan surat a mutanen Makka, shi sa aka kasa mata makkiya ce, ba madini ba madaniya ba. Sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an buga an buga an buga an buga duka bai yadda ba. Suka ce to yanzu ai ayi sulhu, a zo ayi negotiating ko kuma ayi maja. Mu dai tunda mun yadda mun tabbatar da ba za ka taɓa dawa cikin mu ba, kuma ba za ka bar mu huta ba, to ka zo mu bauta manaka, dawa shi mu shi muke bauta ma. In an gama su ma a je a bauta mana su. Sai wannan sura ta rage ta sauko. Kaga daga wannan suran mun tabbatar kafiri kafiri ne, musulmi musulmi ne, ba ku da wata alaka da shi. To wanda adda matsala waɗannan za a ambata yanzu sun ma hi kowace irin mutane zama matsala. Akan makalla mu je. Ashe kana da naka, kana da naka.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Yace wa minan nasu mai yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane, kaga a nan Alqur'ani da hikima da iya magana da balaga, ya ce daga cikin mutane, bai ce kowa da kowa ba, daga cikin mutane. A kowanne za su zo su sun yi imani da Allah, su mu'minai ne. Ko a yanzu zaka samu kiya akramukallahu, a sayyidi maulana waye waye, ila wani sai ya duka ya gaishe ka, sai wuce ya ce maka munafiki, ya zazzage ka, saboda shi munafiki ne. Ɗabi'a su kenan. A haka yake ko a Alƙur'ani sura guda Allah ka kan ya sauke mai aya 11, ita ce suratul munafiki ne ko? Ko a cikin suratul baqara, wannan sura nan da ba da ɗaya ba da an wuce zuwa, wa minan nas man yu'jibuka qawluhum fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul hisab fa iza tawalla.
Ma'ana wanda aka ci annabi ne fa da yake, amma haba don fa bai sani ba, saboda shi annabi ya san duk munafukan Makka, Madina. Domin mi bayan wai ya san su duka, kakka ɗoka a'a shi annabi ana gaya mai su ne, ko kuma a'a shi ma munafukan bai san su bane. Ba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, Huzaifatu bin Yaman, manzon Allah ya sanar su dukkanin munafukan da aka Madina, ba wanda bai sani ba. Shine hawa wata rana wani mutum ya zo cikin sahabbai yake ce Allah ya tuna asirin munafukan nan gaba ɗaya fi damar, sai a Sayyidina Ali yayi dariya ya ce to kai kuma in aka yi haka to wa za a bari, saboda dama sun fi yawa. Shine Sayyidina Umar da yake yana da wayo, yana amirul mu'minin, in aka yi rasuwa sai ya koma gida ya zama shi, ba waya bace balle ka ce ka kira waya, sai ya zaman shi ya ce adiba mai jana'izan nan Huzaifa ya halatta. To da an ce a sayyidina Huzaifa ya halarci jana'iza, sai Sayyidina Umar ya zo. In aka ce sayyidina Huzaifa shine feature ɗin shi. In aka ce sayyidina Huzaifa bai zo, ce wallahi ya san munafiki ne. To da yake sai da Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, kada Huzaifa ya sa shi, gashi dai amirul mu'minin ne, kuma ga Sayyidina Umar ba ma wai mutum ba, mala'iku ma mala'a. To ai ƙasa ma ta girgiza a garin Madina, ɗauko bulalar shi ya buga mata ce ke an ga miki bana adalci ne, ƙasa ba sa girgiza ba. Shine wanda kogin Nil wannan na Misra a shekarun baya dubbai dubban aru aru, duk shekara sai an wa mace kwalliya mai kyau an jiha mata ya canye sannan ya bada ruwa. Lokacin da aka naɗa Abdullahi bin Umar As a matsayin gwamna, suka same ka ce to kai yanzu musulunci ka ce musulmi kake, kuma ka ce musuluncin ku ya hana a kashe mutum da haka ba digangan ba komai da komai ba, to ya za a yi? Muna da wani kogi, wannan kogin da ka gani shekara dubbai duk shekara sai an wa budurwa kyakkyawa kwalliya an jiwa mata ya canye sannan ya bada ruwa. Ya ce to ni kaga ba ni ne sarkin musulmi, amma ina da na sama na. Sai ya rubuta masa Sayyidina Umar wasiƙa ya aika mai, ce to ga abin da